Yau take International Workers' Day, wato Ranar Ma'aikata ta Duniya. An ware ranar 1 ga watan Mayun kowace shekara domin girmamawa ga ma'aikata da kuma nuna muhimmancin gudunmawar da suke bayarwa ga ci gaban al'umma da tattalin arziki. Wannan rana ta samo asali ne daga gwagwarmayar ƙungiyoyin ƙwadago, musamman abin da ya faru a Haymarket a birnin Chicago a shekarar 1886, inda ma'aikata suka yi zanga-zanga suna buƙatar a rage musu awannin aiki zuwa awa 8 a rana. A ƙasashe da dama, ana gudanar da gangami, jawabai da kuma bukukuwa a wannan rana domin ƙarfafawa ma'aikata gwiwa da kuma tattauna matsalolinsu. An fara bikin Ranar Ma'aikata ta Duniya ne tun a shekarar 1890 bayan ƙungiyar ma'aikata ta duniya, wato Second International, ta yanke shawara a shekarar 1889 cewa a fara bikin a ranar 1 ga watan Mayu domin tunawa da zanga-zangar ma'aikata da ta faru a Chicago a shekarar 1886. Ko a nan Najeriya, ana gudanar da bikin ranar ma'aikata a hukumance a kowace ranar 1 ga watan Mayu, inda tuni gwamnatin tarayya ta ayyana wannan rana a matsayin hutu a ƙasa baki ɗaya domin girmama ma'aikata da kuma ba su damar bayyana ra'ayoyinsu da buƙatunsu. Ƙungiyoyin ƙwadago kamar Nigerian Labour Congress (NLC) da Trade Union Congress (TUC) sukan shirya taruka ko gangami inda sukan taɓo batutuwan da suka shafi albashi, yanayin aiki da buƙatar kare haƙƙin ma'aikata da sauransu. Sai dai ga ma'aikatan Najeriya, wannan rana na tuna musu da irin matsalolin da suke fuskanta, waɗanda suka haɗa da ƙarancin albashi, wahalar rayuwa, hauhawar farashin kayan masarufi, da wahala wajen aiki da kuma rashin ingantattun yanayin aiki da dai sauransu.